بها خصص الأصحاب درا وآله. حق قدره ومقداره العظيم.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, ina ce dukkan musulmin duniya baki ɗaya, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, farin ciki na murnan zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda nake taya kaina farin ciki. Ina taya mutanen garin Kaduna baki ɗaya farin ciki na murnan zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nake taya mutanen Najeriya baki ɗayansu farin ciki. Ina taya kwanukan sati farin ciki na murnan zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda nake taya ranar Litinin farin ciki. Ina taya watannin shekara baki ɗaya farin ciki, kamar yadda nake taya watan Rabi'ul Awwal farin ciki. Ina taya dukkan ƙasashen musulunci farin ciki na murnan zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda nake taya biladul amni wal amani, wato Makka da Madina, farin ciki. Ina taya dukkan wani uba musulmi da dukkan wata uwa musulma farin cikin zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda nake taya Abdullahi da Aminatu iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama farin cikin zagayowar wannan wata na Rabi'ul Awwal. Fa ahlan wa sahlan, marhaban summa marhaban, mata ja'ana al-makhsus sirri wa mukhlisi, uhanni'u nafsi summa yawmi wa shahrahu, kaza baladun qad massahu khairu akmusi, wa fihran wa abdallahi summa aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkusi. Salatun wa taslimul ilahi biqadrihi ala al-mustafa wal ali bal kulli mukhlisi.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقنا إلى ما تخصصا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تراقنا إلى ما تخصصا. فآلم بشار قد أتى بالمخسس، محمد عبد الله سر الممهس. فآلم بشار قد أتى بالمخسس، محمد عبد الله سر الممهس. لقد جعل قبول الكون في الغيب وحده، بإذن وتشريف وسر مخصص. تستر في الألباس فالكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص. تطور في الأدوار إذ كان وحده، تنكر عن عين البصير المفحص. فآلا وصالا مرحبا ثم مرحبا، فآلا وصالا مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سر ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشاره، كذا بلد قد مسه خير أخمسي. وفيرا وعبد الله ثم أقيلة، أتت يومها بالروح أين تشخصي. صلاة وتسليم الإله بقدره، صلاة وتسليم الإله بقدره، على المصطفى والآل بل كل مخلصين. صلاة وتسليم الإله بقدره على المصطفى والآل بل كل مخلصين. لا إله إلا الله، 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 محمد كنز الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To alhamdulillahi, ‘Yan uwa musulmi, ina taya kaina farin ciki saboda murnan zagayowan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ba dan shi ba da babu mutumin kirki ko ɗaya a duniya, da kowa ka gani arne ne, da babu Ustaz, ba muallim, ba Sheikh. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Saboda ka ina taya kaina farin ciki saboda farin cikin da nake ciki, ina shaidawa dukkan ƴan uwana jama'an musulmi, duk wanda ya taɓa cutata ko ya zalunce ni, na yafe masa saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda farin cikin shiga wannan wata mai alfarma. Kuma kuma ina taya ku farin ciki, kuma ni ma ina roƙon alfarmarku, duk wanda na taɓa cutarsa ko na aikata masa wani abin da ba daidai ba, ina neman yafiya gare shi, saboda wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, wannan wata da aka haifi shiriya, wannan wata da aka haifi haƙuri, wannan wata da aka haifi yafiya, wannan wata da aka haifi kyauta, wannan wata da aka haifi kunya, wannan wata da aka haifi sassauci, wannan wata da aka haifi ni'ima da rahama, watan haihuwar musulunci da imani da ihsani, watan haihuwar sallah da azumi da zakka da hajji, watan haihuwar alfahari, watan haihuwar aminci da zaman lafiya, watan haihuwar annabta da manzanci da walittaka, watan haihuwar girma da daraja da buwaya, watan haihuwar samun ‘yanci da ɗaukakan ‘yan adam baki ɗaya, musulmi da wanda ba musulmi ba, musamman ma wannan al'umma almarhuma almuhammadiyya, wadda Allah tabaraka ta'ala ke faɗa cikin haƙƙinta, Bismillahir rahmanir rahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance ku ne mafifitan al'umma daga cikin al'ummatan da aka fidda daga cikin mutane, kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, kuna yin hani daga barin aikata mummunan aiki, kuma kun yi imani da Allah. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas. Haka nan kuma muka sanya ku, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuka zamanto al'umma zaɓaɓɓu adalai, don ku zamanto masu ba da shaida ga mutane ranar alkiyama cewa annabawa sun zo musu. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ku sani ya ku jama'an musulmi, mazanku da matanku, cewa kowane mutum da kake gani yana son labari. Kowane mutum da ka sani yana son labari, kuma yana tasirantuwa da labarin da ake bashi. In ma dai labarin ya zama mai kyau, in ma ya zama mara kyau. Ƙa'idar ɗan adam yana so a bashi labari. Kuma labarai sun kasu nau'i kala daban-daban. Akwai labarai irin na sarakuna, akwai labarai irin na masu kuɗi, akwai labarai irin na ‘yan siyasa, akwai labarai irin na kyawawan mata, akwai labarai irin na ‘yan ƙwallo, akwai labarai irin na ɓarayi, sannan kuma akwai labarai irin na malamai da salihai da waliyai da annabawa da manzanni, ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Na tabbatar ko baka yi karatu ba ɗan uwana musulmi, kamar yadda ni ma ban ba, kuma na tabbatar ko da biki karatu ba ke ‘yar uwata musulma, kamar yadda ni ma ban ba, na tabbatar cewa kun sani cewa labaran malamai da salihai da waliyai da annabawa sun fi daɗi ga zuciyar mumini akan labaran ‘yan siyasa da labaran ‘yan ƙwallo da labaran masu kuɗi da labaran sarakuna da labaran kyawawan mata da labaran ɓarayi. Saboda haka ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ga kaina, kuma ‘yan uwana musulmi, ina yi muku addu'a, ina roƙa muku Allah mu kasance daga cikin waɗanda suke jin daɗin sauraron labaran annabawa da waliyai da salihai da malamai, domin kuwa kowane mutum labarin da ake bashi yana yin tasiri a cikin shi. Idan har ka zama mai yawan sauraron labaran annabawa da waliyai da malamai da salihai, to za ka fara kamantuwa da irin ɗabi'unsu. Idan kana sauraron yawan labaran ‘yan siyasa ko ɓarayi ko masu kuɗi ko sarakuna ko ‘yan mata, to za ka ga irin labarin da ake baka shi zai riƙa zama a zuciyarka, sai ka ga kana kwaɗayin irin abin da ake gaya maka. Saboda haka idan ana baka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga kana tasirantuwa da irin Ɗabi'unsa. Kuma daga yau mai sauraron mu ka auna, duk mutumin da ake bashi labari, kowane irin labari ake bashi, zaka ga yana kama da labarin da ake gaya mai. Ko da mutane mutanen banza ne, in har ana yawan baka labaransu, zaka ga kana kama kai ma da mutanen banza saboda yawan jin labaransu da kake yi. Haka nan idan ana baka labaran mutanen kirki kullum, ko da kai mutumin banza ne, zaka ga ka fara kamantuwa da irin halayen waɗannan mutanen kirki. Dan me? Saboda ɗan adam yana tasirantuwa ne da labari. Idan labarin nan mai kyau ne, to sai halinsa ya zama mai kyau. Idan labarin nan mummuna ne, sai halinsa ya zama mummuna. Idan ka ga mutum ya shiga siyasa, labarin 'yan siyasa ake bashi har ta kai ya fara hurɗa da su, suka burge shi ya shiga cikinsu. Idan ka ga mutum yana kwaɗayin mulki, labarin sarakuna ake bashi, ya shiga cikinsu, sai mulkin ya burge shi. Idan ka ga mutum yana sha'awan masu kuɗi, labarin kuɗi ake bashi, ya shiga cikinsu, ya ga yadda ake kashe kuɗi. Idan ka ga mutum yana neman mata, labarinsu ake.